Amarya ba kya laifi ko kin kashe ɗan masu gida.
Amarya kuma? Ina laifi ma ka kira ni da uwar gida sarautar mata. Ai yanzu ku ne amare, dan ni yanzu uwa ce.
Haba, a wurin wanda bai sani ba kenan. Ai ni a wajena tamkar yanzu aka kawo ki a cikin kwantena. A kwantenan ma a cikin kwali. A cikin kwalin ma a lulluɓe a cikin leda. A cikin ledan kuma in ka buɗe na adana a cikin wani ke eh.
Kai! Da Allah malam dakata. Ban san shashancin banza shashancin wofi. Ya za a gaban matarka ina mata aminin ka tsaya kana gaya min irin wannan banzayen maganganun?
To me yake kin cika wani abun na haba? Ai ni tsakanina da matan abokina ai ba wani ɓoye ɓoye. Magana ce kawai fa ta fatan baki tsakanina da ke. Mata na ma in gida ma zai magana da ita ai ba wani abu ai ce. Ko wani abu na ji da Allah ke shiru kin ji, ni ba ruwa na kinga. Ni zan iya kwana tsakanin amarya da ango ma ba abin da ya shafe ni. Ni ba wani abu ne ni wannan abu. Ki daina wannan fannin faɗa faɗa, zo mu tafi da Allah mu je in kai ki in sauke ki a gida.
Da Allah dakata. An ki a hau motar naka. Wallahi tallahi bari in gaya maka, idan ka kuskura ka matso inda nake wallahi sai na sharara ma fuskan kamari.
A ni zaki mara?
Kai zan mara in ban da shashancin banza da na wafi, ga matarka nan ka kasa bata haƙƙinta, amma ka zo kana wani yaƙe min baki na banza da na wafi, aikin banza aikin wafi. Wallahi tallahi idan ka kuskura ka matso ni sai na sharara ma mari hannu bibbi wallahi.
Ki daina. Kar ki damu kin ji ko ina nan zuwa. In kin je ki gaishe mun da shi sai na zo.
Ban sani ba.
Haka ke baki bacci ba dama? Bacci ke baki bacci ba?
Gashi tana kiranka. Kai ba abun kunya ba ne a gare ka? Mata abokinka kake nima?
Ke me ke faɗa? Kin san abin da yake faɗa kuwa?
Ka fi kowa sanin abin da.
To amma bai kamata a ce ma kina irin wannan ma tunanin ba. Ya kamata a ce wannan lokaci ya kamata a ce kina kwance ne kina bacci. Amma kin bar wuta a kunne.
Ga ta tana kiranka. Hello barista.
Hello? Eh. Okay, to shikenan ga nan zuwa. Ga nan zuwa. Ki zo ki buɗe min ƙofa.
Wallahi tallahi baka isa ka je ko ina a cikin daren nan ba.
Na ce miki ki zo.
Munafiki, macuci, maci amana, ka cuce ni, ka cuci abokinka.
Na ji ko me za ki faɗa ma ki faɗa. Ki buɗe min ƙofa in tafi kwartanci na da na saba. Ki buɗe min ƙofa in tafi wurin mace da ta iya tarairayin namiji. Ta iya tarairayin miji da shi da abokin shi gaba ɗaya.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Yanzu matarka kake kallo kake faɗan wannan magana, amma ka cika ɗan akuya.
Ne ɗan akuya?
An ce maka ɗan akuya bunsuru ɗan taure.
Ni?
Eh. Kamare ni.
An mare ki. Kuma barin gaya miki tattara ina ki na ki fita ki ban min gidana tun gaba uban ki gina min shi ba.
Naji ba ubana ya siya ba, amma idan naka ya isa zai kwatan maka kin nan.
Ni ke ga wannan magana zo nan. Zo ki bani kullun gidana. Ki zo ki bani kullun. Buɗe. Ba ki buɗe ba. Ki buɗe mu Nasara. Nasara, ki buɗe mun ɗakin nan.
Sai ka tafi kwantancin na gani. Na kulle falo, na kulle uwa ɗaka, sai dai ka kwana a falo a haka. Kuma gobe sai na tafi gidan ubana.
Haka zaki ce?
Dalla saurara, munafukar banza, munafukar hoto. Kina matar aure kina bin mijina? Dama ashe borin kunya ne ranar kike ta wani burga a gabana?
Nasara, ya kamata ki saurare ni ki ji halin da nake ciki don Allah.
Babu wani in saurare ki, bakar munafuka. Ki buɗe kunnuwan ki saurare ni da kyau. Wallahi na miki alƙawari, yanda kika ɓata min daren amarci na, ni ma sai na yi sanadiyar lalacewan wannan daren fasikancin kafin wayewan gari. Sai na yi sanadiyar mutuwan aurenki sannan in haddasa wutar ƙiyayya a tsakaninku.
Nasara! Nasara, ba za ki buɗe min ba? Nasara! Hello Kamal. Wallahi lafiya, amma ba zai kalau ba. Dan Allah da akwai moto a hannunka. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Da Allah da Annabi bayan da za ka samu ko da keke NAPEP ne. Ka gane ko yarinyar Dr. Nasir ne ba ta da lafiya, shine za a kai ta asibiti. Dokta ya yi tafiya. Ni ma yanzu ba na gari, dan Allah ka hanzarta a yi abin da za a yi kafin gari ya waye. Oh, ka hanzarta yanzu, duk wani magana ka ajiye shi a gefe, yanzu ba lokacin yin wani magana ba ne. Nasara!
Idan ka gama baccin asarar naka, ka tashi ka je ka ɗau makullanka. Sannan kuma idan ka ga dama ka mai da gidan nan lodging.
Ke ina za ki je? Kuma sa'an nan da izinin waye za ki fita?
Gidan ubana zan je mana, ko a tasha ka ɗauko ni. Kuma sannan kafin in je gidanmu sai na biya gidan dakta na tona maka asiri kai da matar shi.
Ke? Kin san abin da yake faɗa kuwa, kina da hankali kuwa? To ba inda zaki je tun ba zaman kanki kike yi ba.
A da kenan, yanzu duk inda na ga daman zuwa sai na je.
Ke wai kina da hankali kuwa? Me yake damun ki ne? Ya za ki dinga yi irin ina mai yi miki magana kina mayar min magana? Ni fa mijinki ne fa.
Mamaki kake yi? Zama da maɗaukin kanwa shi ke kawo farin kai. Ka riga ka zama ɗan bariki. Dole ka ga in tona maka asiri ka mai da ni ƴar tasha.
Me yasa yake haka ne? Haba. Me yasa ina miki magana ba ki tsaya tsaya ki saurare ni mana. Na fi son ina miki magana ki dinga tsayawa kina saurara na a kowane lokaci. Dan Allah dan Annabi ki haƙuri, dan Allah dan Annabi ki haƙuri ki tsaya. Dan wallahi abin da yake tunani ba haka ba ne. Ba wani abu tsakanina da ita.
Kaga, malam ka ƙyale ni na tafi. A yanzu babu gami tsakanin tanda da waina. Ko a tanda za a iya suya 'yar banza. Mai barewa ta bare, kowa ya kama gabansa.
Haba dan Allah Nasara. Abin da yake tunani ba haka ba ne. Wallahi ba wani abu tsakanina da ƙawarki. Wallahi babu. Ta kira na kurin ta ta da lafiya, wallahi ta kira na je na kai ta asibiti. Allah kin san samu matsala da doctor. Dan Allah dan Annabi ki haƙuri.
Munafiki alagungumi. Muna zaman lafiya ni da ƙawata. Ka zo ka shiga tsakaninmu. Tun muna yara muke tare da ita. Ba mu taɓa sa in sa da ita ba sanda ka zo ka shiga tsakaninmu ba ni jakata.
Dan Allah ki haƙuri, ka ki daga maganar nan, kar ki raba ni da amini na. Abokina ne kin ga, dan Allah dan Annabi kan mu samu matsala da shi, ki haƙuri da Allah.
Sake min jakata.
To ki haƙuri. Ki haƙuri dan Allah. Nasara. Dan Allah dan Annabi ki haƙuri. Nasara.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum assalam. Barka da zuwa.
Na gode wa Allah da ya sa ka sani a cikin jerin mutanen da za ka yi masa sannu zuwa.
Ban fahimce ki ba, Nasara.
Na zo in faɗa maka gaskiyan abin da yake faruwa. Ko kuma in ce abin da ka daɗe kana mafarki a tsakaninka kai da amininka, wato tsohon mijina, nan da ɗan lokaci masu zuwa.
Dan Allah Nasara, kada ki gaskata abin da zuciyarki take faɗa miki. Duk da dai ni ina da ƙwararan hujjoji a kai, amma zan so ki amfani da kyawawan kalamai da hujjoji da za su wanke abokina da matata daga zargi. Saboda a wajena ke ce gambansu.
Ba zan iya ba, dakta. Ba zan iya ba. Soso da sabulu ba za su iya wanke ƙazantar da na gani ba. Wuta ce kaɗai za ta iya ƙona gungume man abokinka tare da matarka suke cin amanar mu.
Dakata da Allah, ki tsaya a nan. Kar ki sake ki ƙara so ki. Kin gama yawon barbaɗancin naki.
Haba dakta.
Ya isa, babu abin da zaka gaya min.
Haba dakta, akan wane dalili zaka ɗauki karan tsana ka ɗora min ni da ƴarka?
Kar ki sake cewa ‘yata ba ‘yata ba ne, kin san inda ubanta yake.
Kin ji daɗi. Hankalinki ya kwanta. Kin raba ni da abokina. Kin zo kin jefa kuma karan tsana tsakaninsa da matarsa. Kin sa yanzu ya tsane mu, shikenan. Hankalinki ya kwanta. Wai kin ke shin wai tukunna wa ya baki izinin fitowa ki zo nan gidan ba?
Tambaya kake ko neman sani? Ashe har kana da bakin da zaka iya barna ta'asan da kuka daɗe kuna shukawa? Ta yi yabanya, ta yi ‘ya'ya, sannan kuma ta yi ƙwaya. Sai me?
Kar ki sake ki ƙara danganta ni da yadda ubanta yake gudunta. Ga ubanta nan. Kuma shi kanshi ya guje ta. Saboda kar ki ƙara danganta ni da ita.
Kamare ni?
Eh, na mare ki.
Wallahi Ya ka sha ƙarya. Ni walki ce daidai ƙugun kowa. Yanzu ina da ƙarfi na. Wallahi baka da wani sauran mutunci, miyan bacci ya fi ka mutunci a idona.
Ke kuma za ki iya tafiya gida. Duk wata alaƙa da ke tsakanina da ke na riga na datse ta. Na sake ki sake.
Salamu alaikum. Sa?
Gaskiya fa ta fara isa na wallahi.
Gaskiya.
So nake yanzu a ce in samu mace kyakkyawa, fara ko chocolate color, mai jiki mai kyau, kyakkyawa wacce irin zan samu na aura wallahi.
Gaskiya abu ne mai kyau, amma wannan siffofin da ka lissafa kai ma kana da irin su dai.
Kai ka manta fa abokina, na riga na gaya ma duk wa'annan rayuwar da aka yi a baya, na gaya ma cewa insha Allahu ba zan ƙara maimaita su ba. Ya riga ya wuce wannan rayuwa. Yanzu ana so ne a ɗauko sabuwar rayuwa a ɗora.
Gaskiya ne, wannan abu ne mai kyau kuma akwai daɗi. Amma wallahi bari ka ji, ni a yanzu in ga mace da ta mun a yanzu to ban ɗigo ba ɗaura mana aure.
Ah to ba shine magana nake gaya ma ba Alhaji. In dai mutum zai samu mace kyakkyawan mace ya same ta lafiyayya ka ajiye a gida shikenan ai. To akwai wani abu da ya rage kuma? Ai babu ai. Shekaru fa za ka ganin zama fara ajiye mutane duka.
Ni wallahi gashi har na gaji.
Ai dole zaki ce kin gaji, duk ya ja mana in baki ba. Sai fa da na ce miki ki bari idan mun dawo mu biya, amma kika ki jin magana.
To, ni fa daɗi na da ke gajen haƙuri, idan kika yi haƙuri za mu samu abin hawan nan. Wai me yasa ke da saurin ƙosawa ne?
A'a, yanzu fi sabilillahi kin san dai wajen nan ba wani ni rabu da ni, kin san dai wajen nan ba wani abin hawa ake samu da wuri ba, kullum in muka fita sai mun makara fi sabilillahi.
Yanzu nan ba muka ga maganin da kai raka da Allah ya ji abin da ke so da kai ka tana da addu'a. Allah ya sa na samu mace irin wacce raina yake so, kyakkyawa wacce zan aura.
Eh, yana da kyau kyan, amma a haɗa da hali.
Eh to hakan ne, amma dai kyan ka san ni na son kyau sosai. In aka samu kyan shi ya ko a hankali ne ka da ƙoƙari ka saisaita mutum ai.
Gaskiya ne. Ni ma ɗin dai ba na ƙi kyan ba, amma dai na fi son hali. Wallahi na fi son hali saboda ka san ita rayuwar nan fa abubuwa za ka ga suna faruwa wani lokacin sai ka dinga tunanin irin abin da kake so ka ɗora mutum saɓanin abin da yake tunani a maka. Ko ba haka ba ne?
Ka mago.
Saƙonka ya isa inda yake da mahimmanci, saboda haka ka sa ranka a ruwan sanyi ka samu karɓuwa. Murmushinka ya gamsar da ni. Saboda haka na baka ƙawata.
Dakata, wannan irin wulaƙanci ne. Ya za a ki ɗauke ni ki sadaka da ni a lokacin da ya kamata a ce ina da muhimmanci, farashi na ya faka, amma ki sauri ki karya min farashi.
Ai abin da yake da mutunci da muhimmanci dole a san muhimmancinsa da mutuncinsa, musamman ma zinari ko lu'ulu'u. Wannan yasa sai kana da ƙarfin jari zaka iya mallakansa. Shi yasa ma na taho da dillali saboda a shirye muke da kuma kuɗaɗen mako.
To shi kenan. Sadaka abu ne mai muhimmanci. Na haka gashi na kai ma na baka sadakar ƙawata. Abokinka sai ya zama shaida.
Kan maganar aurenmu. Ba wai ka tsaya kana dogon tunani ba.
Ba ni da wani buri a rayuwata da ya wuce ki dawo ƙarƙashin ikona, Nasirin. Ina son ki, Nasirin, fiye da yadda nake son komai a duniyar nan. Babban burina a duniya shine na aure ki, ki zama matata, saboda ke ce kika cancanta da ni, ke ce irin macen da nake so.
Kana so ka ce min wannan ne dalilin shiga damuwarka?
Dan na faɗa miki damuwar da ke cikin zuciyata, ai bai kamata ki razana ba. Kamata ya ce ni da ke mu zauna mu fahimci juna ni da ke, ko ba haka ba? Ko na faɗa miki wani abu da bai kamata in faɗa miki ba ne?
Barista, kana so ka ce min abin da kake faɗa, ka san abin da kake faɗa? Kana so ka ce min abin da kake faɗa shine dalilin shiga damuwarka?
Me ya faru? Wani abu na yi ne?
Bayan dangantaka na jini da ke tsakaninmu, muna da kyakkyawan alaƙa da ita. Haka ya sa ma sunanmu za ka ji kamar iri guda ne. Ina so yau ka bambance min Nasirin ko Nasara ce a cikin zuciyarka.
Wasu lokuta sai in gan shi gabaki ɗaya kamar ya zauce a gigice. Kin san Allah, da a ce shekarunsa sun ja, sai in ce gigin tsufa ce. Ko da yake ƙila ta zurantaka ce fa ta mishi yawa. Kin san rashin aure da wuri fa wasu sun ce wai yana iya zama ‘yar wata matsala haka.
Kaga ko ya kamata a ce mun samu ɗakin mun rufe shi tun kafin ya fara dukan jama'a fa.
A'a, ni dai ba za a ja bakina ba, kar ki sa ya ji. Kin san halin mutum.
Ho, kai barin maka hoto yau ka mun kyau sosai.
A to ban yi wanka ba, ki bari in yi wanka.
Zuciyata ba za ta gafarta min ba ma in dai har ban iya daurewa na yi ma abokina adalci ba. Ya kamata na zaɓi kwanciyar hankali, na ƙyale son zuciya, in haƙura ko da ko zan rasa raina ne.
Me bakinka yake son faɗa? Wannan aka san tambayan da na yi ma ne. Ba amsa ka bani ba.
Abin da nake nufi a nan, kin gane? Ba kwa kama da ita a fuska, amma zuciya kuna kama da ita sosai a zuciya, kaman ku ɗaya. Sai dai kawai a wani lokaci ne in zan kira sunanki haka, sai in kira sunanta. Zuwa na yi saboda ina da abubuwa da yawa a gabana, ina so mu yi magana maganar nan. Ina so ki faɗa min dalilin da ya sa abokina doctor ya tsane ni, ya ƙi fahimta ta.
Bani da ansan wannan tambayar taka, amma ka je ka samu matanka domin ita tana da ansan wannan tambayar naka. Kar ka manta ta taɓa kama ni ni da kai.
Nan ma ɗin ka biyo ni ne? Ka biyo ni kamare ni, ka tsinka min jaka a idon mutane?
Na zo ne in ji dalilin abin da ya sa da za ki dinga yi min ƙazafi ba tare da kina da wata hujja mai ƙwari a hannunki.
Au, Allah ko? Ai ba ni ya kamata ka mama wannan tambayan ba. Ka fi sanin kowa inda za ka samu wannan amsa.
Ban gane abin da yake faɗa ba, kar ki raina ma hankali, ki mun magana da zan fahimta.
Sai ka ɗauki matakin gaggawa kafin ruwa ya kafce. Salamu alaikum.
Inda na karai da yaron nan, tun da ya shigo da magana Yahudanci kafin aurenku.
Ni Ummu, ba ma wannan ba ne ya kuma. Ko Umma, ni abin da ya dame ni har yau bai fito fili ya nuna min zarginsa a kaina ba. Amma lokaci ɗaya fa Umma ya biya tsane ni, ni da ƴata.
Ki ƙyale shi, ƙarar shi za mu yi.
Wata kuma Umma.
To ko baki da gaskiya ne?
A'a Umma, ba wai haka ba ne, amma da mun bi abin a hankali kamar zai fi.
Kina da zancen ki. Ni na san abin yi. Bari malam ya dawo.
Umma ki haƙuri. Na san dakta yana da hujjojin da ya riƙe bisa ga ƙaurace mana. Sai dai ban san da wane dalili zan kare shi ba.
Ke ko ke kike da hujja. Saboda ga ta ya ce ba tsawa aka yi ta faɗo daga sama ba. Dole ne mu kare hakkinmu. Na yi waya da babanki, ya ce na nan dawowa gobe.
Na shiga uku Umma. Umma na mun bar wannan maganar don Allah.
Assalamu alaikum.
Alaikum salam.
Sannu. Ina kwana?
Gida, lafiya lau.
Tashi lafiya.
Ya gida?
Lafiya ƙalau.
Ya ummanki kuma?
Lafiya ƙalau. Mata, bacci take ne?
Bari shiga daga ciki.
To Umma. Ai dole na ansa kiranki, saboda na san ruwa baya tsami banza.
Asirina da na daɗe ina binnewa shine yake nema ya tono. Bisa da bani da wata hujja da zan iya kare kaina, shi yasa nake so a bar maganar nan.
Ni ko dole asiri ya tono, ko da tsakanin ku ne kawai. Matsalan dai guda ɗaya ne kar abin ya fita waje.
Safina ba ɗiyan dakta ba ce. Sannan ni kaina ban san waye mahaifinta ba.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Na riga na bar gini tun ran zane da na kasa gaya ma dakta waye mahaifinta a lokacin da zai iya ansan ƙaddaran nan ya anshe ta a matsayin ƴar shi.
Ta yaya za ki aikata wannan mummunan aikin? Kuma ki yi sakacin binne shi a cikin akulkin kaza bayan kin santa da tone-tone. Kina ganin za ki yi ma likita mai gani har hanji wayo?
To alhamdulillah, kin ga yanzu hankalinmu gabaki ɗaya ya kwanta. Kawai yanzu ina ganin abu ɗaya ya rage mana.
Menene shi dakta?
A gwaji.
Gwaji kuma? Kana nufin ka ce dama duk ƙarya kake mun baka yarda da ni ba? Dama kana zargi na ne?
Ba haka ba ne. Wannan gwajin zai taimake mu da abin da za mu haifa. Gwaji za a yi mana ƙwayoyin halittar mu saboda kada mu zo sai mun yi aure mu haifi ɗa ko ƴar da take ɗauke da cutar sikila.
Oke, kana so ka ce ni zan goga ma cutan kenan.
Me za ki goga mu? Babu abin da za ki goga mu. Kin dai san aiki na kenan. Da sannan insha Allah zan miki bayani kuma za ki fahimci.
San ba za a yi wannan yahudancin a gidan nan ba. Bari malam ya dawo. Tun kafin a sa rana, ya fara zargin ki. Ina ga kin je gidan shi.
Haka ne Umma, amma ba wai yana nufin cewa ko ni ina ɗauke da cutan ba ne ko shi yana da shi. Kawai yana so ne a mana gwaje-gwajen ƙwayoyin halittar mu saboda mu gane cewa ko da a ce za mu iya haifan ɗa mai wannan cutar, sai mu san ta yadda za mu yi mu ɗauki mataki.
Ki lalace rufe min baki. Me kika sani da rayuwa? So yake ya ɓata miki suna ko ya miki ƙazafi. Wataƙila dama can ba auren ki zai yi ba. Baccin haka, ina ke na cutar ƙanjamau ko ciwon sikila.
Haka ne Umma, amma ba wai yana nufin cewa ko ni ina ɗauke da cutan ba ne ko shi yana da shi. Kawai yana so ne a mana gwaje-gwajen ƙwayoyin halittar mu saboda mu gane cewa ko da a ce za mu iya haifan ɗa mai wannan cutar, sai mu san ta yadda za mu yi mu ɗauki mataki.
Eh, haka ne kuma fa. Ɗawainiyan ciwon yana da yawa. Kusan ba a cin gajiyan 'ya'ya masu wannan ciwon. Kuma duk da haka, sai na ji ta bakin malam. Don ka a yi wa Allah shishigi.
Ke ma kin san dole ya gane. Mutum ya fi kokonto irin wannan?
To yanzu don Allah menene abin yi?
A abin ne kawai ki gaya mana ubanta. In ya so a kai masa ‘yarsa kowa ya kama kansa.
Ƙwarai kuwa. Yanzu haka ga ta can kwance, jikin ya yi zafi. In baccin tausayi irin na rai da kuma ta jikinki ta fito. Ban ga abin da zan yi da shegiya ba. Ko ki gaya mana ubanta ya zo ya kai ta asibiti, ko ki je ki rungume ta ku ci gaba da kuka, ga ta can za ta mutu.
Safna, Safna, ba ni na halicce ki ba. Ba zan baki ki mutu ba in har ina da yadda zan yi, Safna. Tunda ba a gantali na same ki ba. Ina roƙon Allah Ubangiji ya nuna min da duniya za ta daina zargina akan abin da ban aikata ba. Safna, Safna kan ki mutu ki bani. Umma, Safna.
Ba ni ata. Ki bani ata in je in neman mata lafiya domin ni nake da haƙƙin neman mata lafiya a rayuwarta. Ki bani ita.
Kai haƙuri, ba zan iya rabuwa da Safna a wannan lokacin ba.
Ki ba shi ishi.
Tabbas ko idan na bashi ita, dole duk inda ya saka kafa ni ma nan zan saka tawa.
Me ke faɗa ne? Safina ƴata ce ba. Ko kina da ikon kula da rayuwarta ne?
Tabbas Safina ba ‘yarka ba ce. Sai dai ba mu da haƙiƙanin tabbacin yadda aka same ta. Domin har yau ta ƙi ta gaya mana waye ubanta.
Dama ni abin da nake so in ji daga bakin ki kenan. Hujja dai da shaida na riga na same ta. Sannan wani abu kuma dama shi uban ya amsa cewa ‘yarsa ce.
A'a, ba haka ba ne. Domin babu dalilin da zai sa Nasirin ta rufa wa barista asiri in dai har tana da tabbacin shi ne mahaifin Safina. Kuma ba dalilin da zai sa ta hana shi ‘yar shi. Musamman a irin wannan hali da take neman mafita.
Na riga na yanke hukuncin da ya kamata. Abin da nake son ji kuma na ji. Saboda haka sai an jima.
Sai an jima.
Hajiya, a haƙiƙanin gaskiya kin wulaƙanta ni, kin tozarta ni kuma kin ci mutunci na. Ke da ƙarfi. Duk irin ƙoƙarin da nake yi in nuna muku hanyar gaskiya, in muku tarbiyya, amma sai da kuka wulaƙantar da tarbiyyan gidan nan.
Kai haƙuri malam. Wallahi na iyakacin bakin ƙoƙarina. Amma abin ya ƙi. Ka bari ta zo sai ka ji ta bakinta.
Salamu alaikum.
Nasara, ki ji tsoron Allah da ya halicce ki. Ina son ki gaya min gaskiya. Shin kina da hujja ne ko kuma menene dalilinki da ya sa kika yi wa mijinki irin wannan shaidar?
Mijina baya da lokaci ne. Kullum yana hanyar zuwa gida suna soyi. Baya yaba kwalliya na. Balantana ya ci abinci na. Kuma idan ya dawo daga gidanta, a gabana zai kira ta, ya dinga waya da ita kamar matar shi.
Bayan wannan, Nasara, babu wata hujja kuma da kike da ita?
To, a rana na ƙarshe da ya fahimci cewa mijinta ya gane kuma yana zargin su, sai ya dawo gida da wuri. Ita kuma sai ta kira shi ƙarfe 2n dare, kuma sai na hana shi fita. Hakan ya sa muka yi faɗa da shi sosai.
Amma kin san matsayin shaidar zina kuwa a addinin Musulunci? Barista, na ji daɗin zuwanka, kuma tambayin da nake so in ma, don girman zatin Allah, don darajar wadda muka taru a nan don raya sunnarsa, mai ka sani dangane da zargin abokinka a kan? Wa alaikum salam.
A gaskiya baba, ina son Nasirin. Ina son Nasirin so na haƙiƙa. Ko abokina ya san haka. Shaiɗan ya yi nasara a zuciyata sosai wajen ƙoƙarin ƙawata min ita da sa mun son surarta da ganin fuskarta a kodayaushe. Sanadiyar haka na cutar da matata. Na gallaza mata sosai, na tauye mata wasu haƙoƙinta da yawa. Hakan ba wai ita dan ba na son ta ba ne ita, amma soyayyar da nake ma Nasirin ne ta fi tata. Na yi iya bakin ƙoƙarina domin in cire ma kaina wannan abun, amma shaiɗan ya rinjaye zuciyata akan wurin kullum in dinga ganin kyanta fiye da komai a duniyar nan. In je in ganta, in zauna tare da ita, in yi magana da ita, in ganta kawai shine kwanciyar hankali. Amma in ban da wannan, wallahi ba wani abu da na sani akan wani abu da wani zargi da ake min.
Ƙarya kake yi, ni ina da hujjojin da zai tabbatar min da haka.
Me hujjarka?
Ha, ya za ka ce mai hujjata bayan kai ka san cewa na san me kake yi?
In kana da hujja ya ka fito da ita a gani ai. Me hujjarka? Ga ni ga ka ga ta ai.
Doctor, yanzu lokacin ka ne. Muna sauraron ka, ka bayyana mana da hujjojin da kake da su wanda zai nuna cewa kana zargin su.
Na yi mata uzuri bisa rashin samunta budurwa da ni. Duba ga yadda ci gaba da aka samu na binciken kimiyya. Ba dole ba ne sai an yi alfasha mace za ta iya rasa budurcinta. Bincike kuma da na jini shine babu yadda za a yi a ce ni da matata mu haifi ɗa mai cutar sikila. Awon da na yi ya tabbatar min da cewa sai dai idan jinin barista ne da nata shi ne kaɗai za su haɗa su haifi sikila. Wannan shi ne hujja.
To, na ji dukkan maganganunku kuma na gamsu, kuma na yarda cewa dukkanku kuna da gaskiya. Wato, banda mutum ɗaya, wato Nasrin, saboda ba ta da wani hujjan da za ta gaya mana cewa ba ta san wane ne mai ƴa daga cikinku ba.
Na yarda kowa na da gaskiya. Kuma na yarda cewa duk ni na haddasa wannan fitintunin da ake yi. Amma ni ma ba yin kaina ba ne. Don haka shi ma shaida ne. Na rasa budurci na a daren aure na, a ɗakin mijina, a kan gadon shi. Sannan kuma shi ne ya haƙa ramin da muka binne haka.
Gawar ki ce sai na aiwatar da abin da nake so, sai na biya buƙata ta haka. Yau ne rana ta ƙarshe da in har na bari ta wuce ba zan samu wannan irin rana ba. Don haka ke ce har ta ɗaukan wani hoto ki da wani ƙato kuna ɗaurawa Instagram, Facebook da WhatsApp. Ba zai taɓa yiwuwa ba yadda ke kika ƙara bayyana min da surarki a zahiri.
Hajiya, kuma ki duba ki gani don Allah. Za ki ga yarinya za ta sa hijabi kamila, mumina, shiga irin na addinin musulunci. Amma yau dan an ce za ta yi aure, ta canza wani irin shiga, ta yi irin shigan mutanen can. Kuma mu iyaye muna kallo ba ma tsawatarwa. Me yasa irin waɗannan abubuwan ba za su dinga faruwa ba? Dole ne irin waɗannan abubuwan su dinga faruwa. Ya kamata mu sa ido a 'ya'yanmu. Ba wai Allah subhanahu wa ta'ala ya ba mu su ba ne kawai kamar dabbobi. Komai na jikin mace Allah ce tsiraici ne, amma banda tafin fuskanta da mene da ɗan yatsunta. Irin waɗannan shigar da suke yi ranar ɗaurin aure, waye zai gansu bai yi sha'awa ba? Ki gaya mu.